Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Gare Ku Matasa, shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan tashar mu ta New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata da mun fara wato ainihin gabatar muku da shiri akan tashin tashina tsakanin matasa, inda muka gano cewa akwai abubuwa kusan guda biyu da suka fi addabar wannan al'umma tamu ta matasa, waɗanda ake cewa manyan gobe. Yau mun zo muku da wato ainihin samari na musamman, zarata kuma gwaraza, 'yan gwagwarmaya, waɗanda za mu ɗora da su. Maudu'inmu na yau shine wato ainihin za mu tattauna akan mahimmancin neman ilimi da kuma dogaro da kai. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu. Haka kuma za ku iya wato ainihin ba mu gudunmuwarku, tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: a 002491834 34688. Haka kuma za ku iya wato ainihin samun shirye-shiryenmu a kan YouTube. Za kuma ku iya neman mu akan wato ainihin shafin nan na sada zumunta na Facebook ko kuma Twitter. Sai mun ji daga gare ku. A kai tsaye, ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Al'amin Sani Zakirai, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah, barka dai.
Masha Allah. Malam Abdulrazak Modibo Abubakar, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Ranka ya Ina amsa, ranka daɗe.
To masu kallon, waɗannan su ne matasa da za mu tattauna da su a wannan wato ainihin rana mai albarka. Aminu Sani Zakirai daga jihar Kano a tarayyar Najeriya da kuma wato ainihin Abdulrazak Modibo Abubakar daga jihar Adamawa, shi ma dai a tarayyar ta Najeriya. Zan fara da kai, Al'amin.
To masha Allah.
Malam Aminu, idan muka duba rayuwar matasa, za mu ga cewa rayuwa ce mai matuƙar mahimmanci a cikin al'umma. Kowace gwamnati ta tarayya da kuma ta jiha tana da wato ainihin kwamishina ko kuma mu ce minista guda na matasa wanda yake kula da harkokinsu. A kowane lokaci jama'a ko kuma al'umma suka buɗe baki, zaka ji sun ce matasa. Duk sanda idanuwa suka juya suka waigo, zaka ga sun kalli matasa. A duk sanda baki ya buɗe, shi ma dai ba a bar shi a baya ba, zaka ga yana magana ne akan matasa, kamar yadda a yanzu haka muke yi. Za mu so mu ji shin neman ilimi da kuma wato ainihin dogaro da kai a wajen matashi ya yake, kuma ya ya kamata matashi ya kalli neman ilimi da kuma dogaro da kai?
Na'am. To alhamdulillah rabbil alamin. A masu kallon mu daga duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku maraba da kuma sallama wacce addinin musulunci ta tanadar, ma'ana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai suna na Aminu Sani Zakirai, kuma ɗan asalin jihar Kano ne da ke Najeriya. So kamar yadda kuka ji daga bakin ɗan jarida ko kuma in ce matambayi, yana tambaya ne akan rayuwar matasa, misali akan harkar ilimi da kuma harkar dogaro, sana'a kenan. To maganan gaskiya, duk inda ka je ka dawo, su matasa su ne ƙashin al'umma. Duk inda ka je ka dawo, za ka gani a ƙasa, za ga akan samu mutane 'yan ƙasar kashi 70 ko 65 duk matasa ne.
Na'am, musamman a nan nahiyar mu ta
nahiyar Afirka. Sai dai ga misali irin kaso 35 da tsofaffi da ɗan yara a ɗan gwamutsa musu.
Wato dai matasa su suka ɗebe kaso mafi tsoka cikin
Tabbas, inda ka je ka dawo. To maganan gaskiya shi ilimi da kake ganin ilimi, musamman ma a gurin matashi. Shi ilimi, ka ɗauki mai da ilimi kamar haske ne. Ilimin nan kuwa haɗa da shi na Muhammadiyya da kuma shi ilimin zamani.
Ilimin zamani.
To idan aka ce misali an samu matashi amma ba shi da ilimi, to za ka gani rayuwarsa ita kanta za ta bauɗewa ne. Kuma a matsayin matashi ana kyautata zato a gare shi, wanda shine zai samu misali wani ci gaba, tunda misali shine yake da future. Amma shi wanda misali ya tsufa, kaga ba shi da wani, kawai shi a dinga salloli ne, ba shi da wata future haka.
Eh, wato yana lokacinsa kusan ya kusa
karewa. Lokacin sa kusa karewa. Amma shi matashi shine misali wanda yake da niyyar zai aikata wasu abubuwa a nan gaba, amma in ya tsaya amfani da musu a lokacin da yake da ƙuruciyarsa kenan. To shi wannan ilimin shine wanda zai taimaka masa, ya masa jagora, ya zama haske gare shi. Shi misali idan mutum yake da ilimi, to ba za ka haɗa shi da jahili ba. Kan misali kamar tinkiya ce ka sake ta kan titi, za ta tafiya ta karkace.
To amma wannan ilimin shine zai dinga dawo da kai kan hanya, nuna maka, yi maka jagora da inda zaka tafi. Sai kuma kai magana kan dogaro da kai. Tabbas yanzu misali bari in ba da misali da ƙasa ta Najeriya. Matasa sun fi kowa yawa. Amma in ka duba me ita hukuma, duk inda ka je ka dawo a duniya, ita hukuma ba ta samar da aiki ga 'yan ƙasa ta ba duk inda ka je. Ma'ana 'yan ƙasan sun yi wa hukumar yawa.
Kenan to ba za ta iya ɗaukar su aiki gaba ɗaya ba.
Ba ta iya ɗaukar su gaba ɗaya ba, ba zai ba. To haka dole ne misali mu matasa mu san wannan cewa a'a, ita aiki a hukuma ma yanzu ma babu shi. Tunda misali sai ka duba cewa a shekara mutane suke gama jami'a, a shekara kuma mutane nawa ake musu ritaya daga gwamnati. In ka duba za ka gani cewa babu aiki ma a gwamnati. To amma sai a matsayin ka na matashi, sai ka misali sai ka tunda ka yi makaranta tun daga primary, secondary school har zuwa ita jami'a, to ya kamata ce kana da wata wayewa, wani skills wanda zaka je ka dogara kanka. Idan akwai sana'o'i da yawa, akwai kasuwanci, akwai abun
Noma, kiwo, ƙira.
noma, Kiwo, kira, duk wani abin da kake na tunani wanda za ka yi ka kawo kanka ci gaba, kare mutuncinka, duk wannan sana'o'i ne. Amma me ne misali shi in za ka irin wani abubuwan, dole sai kana da ilimi. Ko za ka ilimi shi zai cire daga cikin jahilci. Shi kuma jahilci shine da ga mutum ga girman kai. To ga girman kai zai kai kuma ga halaka. To dole ne sai mutum misali yana da ilimi, sannan kuma yana da basira, ko kuma in ce waɗansu skills wanda zai taimaka ya
Wato ɗan su kyawawan tunani.
Yauwa, wanda zai yi wa kansa abubuwa da dama. Akwai abubuwan yi da yawa wanda mutum zai yi dogara da kansa, ba ya buƙatar hukuma ma zo ta taimake shi.
Shi da karan kansa ya yi wa kansa, ya ba wa kansa
Shi da karan kansa zai zai wani abubuwan. Akwai tela, akwai walda,
Ko carpentry,
ga kafinta, ko wani abubuwa da haka baka buƙatar hukuma. Amma duk wani abubuwa ne zai za ka yi ka dogara da kanka, ka rufa kanka asiri, insha Allah.
Masha Allah. To, Malam Abdulrazak Modibo Abubakar.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Ka ji yadda Malam Aminu ya kwararo mana.
Ƙwarai ƙwarai.
Ya yi mana wata magana a cikin kalamansa inda yake cewa ilimi na addini da kuma na boko. Wasu daga cikin matasa idan aka ce ilimi, musamman a wannan zamanin da muke ciki, na ɗaukan ma'anar wannan ilimin shine karatun boko kai, wato karatun zamani. Kafin ka shiga wato ainihin gadan-gadan ciki, zan so kaɗan yi sharhi kaɗan akan alaƙar ilimi na addini da kuma na zamani. Shin wanda ya samu guda ɗaya bai samu ɗayan ba, da kuma wanda ya samu guda biyun, akwai wani bambanci a tsakaninsu ko ya abin yake?
Tare da gaisuwa zuwa gare ka da masu kallon mu gaba ɗaya. Na farko dai matsalan da ake samu, asali shi ilimi tukunna, menene shi ilimi? Ko ilimin boko, sawa'an ilimin boko ne ko ilimin addini, menene shi ilimi? Matsala da ake samu na farko, mutane ba sa mai da hankali su fahimci menene ilimi da farko. Na biyu kuma, su wane ne masu ilimi? Na uku kuma, ya ake neman ilimi? Na huɗu kuma, su waye suke da masu ilimin, ya za a yi su ba da ilimin? Shin duk wanda yake da ilimi ne yake iya isar da ilimin ma? Ka fahimci abin da nake nufi?
Na'am.
Wannan kenan. Na biyu kuma, ilimin addini da ake cewa ilimin addini, ilimin boko. A wannan zamani mutane sai su ɗauki kamar idan aka ce ilimin addini ana nufin ibada shi kenan. Idan aka ce ilimin boko ana nufin kawai cin abinci da rayuwa da kuma yin abubuwa ma wani lokaci marasa kyau, shikenan an gama.
da rayuwa, samun kuɗi, da samun aiki misali.
Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Kuma bayan wannan har yau shi ilimi shi ne asalin hadafin mutum. Shi ilimi, wai shi a ilimi ake son a isa, ko wani abu ne bayan ilimi ake so a isa a wajen ilimi hanya ce?
Na'am. Wato shine wato manufa ta mutum kenan.
Wai misali ana tambaya nake yi, shin ilimi, shi ilimi ɗin nan da muke magana, ko ilimin boko ko addini, shi ake nema, ma'ana shi ne kawai iya ƙarshe inda muke son mu je, ko dai shi ilimin nan muna son mu amfani da shi ne saboda mu isa wani waje?
Ya kamata mutane su fahimci wannan.
Wato matashi ma dai ya kamata ya kansa wannan tambayar kenan kafin wani abu na gaba.
Ansar ita ce ilimi ba shi ake, ba shi ne nan shikenan an zo gaya ba ne.
Ba shi ne ƙarshe ba.
Ilimi ba shi ne ƙarshe ba. Ilimi wasila ce, a hanya ce, gada ne zuwa inda ake son a ce. So amma matsalar da ake samu da yawa cikin malamai ma a wannan lokaci, abun kunya, abun tausayi, a wannan zamani an samu mutane suke sa riguna a matsayin malamai ba malamai ba, ko na ilimin boko ko na ilimin addini. Ko babu bambanci. A ilimin boko akwai wanda suka sa riguna cewa su masu dakta ne shi, ko a ilimin wani abu, ko professor ne ko wani abu.
Ko profesa ko wani abu makamancin haka.
Amma idan aka zo aka samu masu ilimin na gaske suka dan buɗe shi, ya samu riga ce kawai.
Sai ka ga shi kenan an zazzage shi.
To don haka ya kamata mu fahimci su wane, menene ilimi. To su wannan malaman da nake magana, irin waɗannan, su kansu suna ganin kamar ilimi nan ne ƙarshe, shi yasa ake samun matsaloli. Amma idan aka fahimci cewa ilimi wasila ce, ana son aje inda ake son aje, to an fara samun gyara na farko kenan.
To ta yaya matashi zai fahimci wannan, wato ainihin maganar taka, ya fahimci cewa shi fa wannan ilimin da ake ta magana, walau na addini ko kuma na zamani, wata hanya ce ko a'a wata turba ce wadda za ta kai shi ga cimma wasu burukansa na rayuwa ko kuma ma har zuwa bayan mutuwa? Ta wace hanya matashi zai biya fahimci haka?
Hanyar da zai gane guda biyu, guda ɗaya ce kai, ko a ilimin addini ko boko. Mu fara ɗauka ilimin addini a misali. Mu ce shi ya yi karatun fiqhi, ya zama malami faƙihi. Da ya gama karatu sai ya ji ya koma gida, baya sallah, baya azumi, baya zakka. Yana da kuɗi, ba zai je hajji ba.
Gashi kuma ya karanta fiqh.
Ga kuma littattafai duka a kansa da sauransu. Sai a ce masa malam, shi kansa aka tambaye shi, wai ilimin naka ya yi amfani?
Bai ba.
Ilimin ya amfani?
Ina.
Shi kuma wanda ya karatun boko misali, mu ce ya karanci ko likitanci ko wani abu, aiki dai wanda zai je yi aiki a ofis, ma'aikata, a baya biya shi wata. Sai ya gama ya karɓi digiri na farko ko na biyu ko na uku, sai ya koma gida, sai ya je ya kwanta yana bacci a gida.
Ba tare da aikin ba.
Ba tare da ya yi aiki ba. Sai a ce masa, malin, iliminka ina shi? A wannan lokacin shi kansa zai fahimci lallai fa ilimin ba wai ashe nan ne ƙarshen ba. Kuma idan ilimi ƙarshe ne, me yasa in mun gama muke zuwa mu neman aiki, a yi ta yawo, a hau a je wannan ofis, a fita a je wannan, ka je gida ka zauna kawai, ba ka samu ilimi ba. To hanya da saurayi zai gane cewa ilimi ba nan ne ƙarshe ba, to wannan ita ce hanyar. Idan ya natsu, ya mai da hankali, ya yi tunani. Wani lokaci muna tafiya kawai ba mu natsuwa. Mutum ya kamata a kowane lokaci ya ɗan dinga samun lokaci da kansa, ya dinga wa kansa tambayoyi. Ba ma wannan. Kuma mutane da suna yin wannan, har yanzu ma wayayyu suna yin wannan.
Kamar waɗanne irin tambayoyi?
Wayayyu cikinmu suna yin wannan, musamman 'yan ƙasashen yamman duniya. Aka samu mutum ya zauna da kansa, yake tambayan kansa, mene yau, mene jiya, satin da wuce me na yi, mai amfanin ni? Ina da waɗansu misali ko a social network haka, akwai abokai a kafafen yaɗa labaru, idan suna fira da kai ƙarshen shekara, sai fira in ya kawo sai a ce maka shekaran da ya wuce wani benefit ka samu, ma'ana kiɗi wani ci gaba aka yi, kuma me kake ƙoƙarin ka yi a shekaran da zai A wata sabuwar shekara.
A wata sabuwar shekara.
To hanyar ita ce saurayi ya zauna da kansa, ya tambayi kansa, me na yi yau, me na yi jiya, kuma me ya kamata na yi gobe, kuma matsala me na samu a jiya saboda in gyara shi a gobe. To a takaici dai, mutum saurayi musamman, tunda maganar samari muke yi, saurayi yana da buƙatan lokaci da kansa, yana da buƙatan kuma wanda zai dinga ɗaura shi akan hanya, wanda ya san irin rayuwar da yake yi, wanda ya san me ya kamata samari su samu, wanda ya karanci ilimi na mu'amala da mutane. Kuma yana daga cikin abubuwan da mutane suke sakaci da shi, Ilimi na mu'amala da mutane. Ilimi na mu'amala da mutane shi ma ilimi ne mai zaman kansa, kuma yana daga cikin ilimoma da suka fi wahala cikin dukkan ilimi. Domin wanda bai iya mu'amala da mutane ba, ba zai iya isar da musu da saƙo ba, ko da yana da saƙon da zai iya yake so ya isar musu da shi. So da haka saurayi hanyar da zai bi ya gane ilimi ba nan ne ƙarshe ba, ya zauna ya wa kansa tambayoyi. Idan na samu ilimin nan, me nake so na yi amfani da shi? Irin waɗannan. Yanzu misali, idan mutum ya zo, akwai samari musamman 'yan Afirka da kuma 'yan Najeriya mu, za ka samu idan ka je secondary school kana tambayan su, me kake so ka zama? Sai ka ji kowa dakta, injiniya, lauya, masu tukan jirgin nan, Pilot.
Pilot.
Amma idan ka tambaye shi don me yasa kake so ka zama pilot ko injiniya ko dakta, sai ka ga ya fara.
Wato bai san dalilin da yasa yana dai son zama, amma menene hadafin da idan ya zama zai aiwatar da shi, wace manufa yake da ita, bai sani ba.
Yana son zama, Yawwa, to bai sani ba. To muna da buƙatan masu ilimi a cikinmu da waɗanda suka waye su dinga wayar wa samari kai, su gane cewa rayuwansu yana da buƙatan su mai da hankali a kai, duk abin da za su yi su san me za su yi kuma me yasa za su yi.
Masha Allah. To muna godiya sosai sosai, Malam Abdulrazak Modibo Abubakar. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kada dai ku manta kuna tare da tashar ku ta New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Gare Ku Matasa, a inda muke tattaunawa akan wato ainihin mahimmancin neman ilimi da kuma dogaro da kai. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, sannan ku da jimurin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Gare Ku Matasa. Ga waɗanda suka riske mu a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa ne akan wato ainihin mahimmancin neman ilimi ga matashi da kuma dogaro da kai. Haka kuma za ku iya samun mu a wato ainihin kafofin sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp da kuma YouTube.
Kawai ku rubuta New Africa TV Hausa domin ganin shirye-shiryen masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Za ku iya shigowa cikin wannan shiri namu kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma wato ainihin ba da taku gudunmawar ta kan lambar waya kamar haka: 00249183434 688. Sai mun ji daga gare ku. A Injiniya Aminu Sani Zakirai.
Masha Allah.
Na dawo gare ka.
Na'am.
To, kaji yadda Malam Abdulrazak ya kwararo mana, musamman inda ya fi bada wato ƙarfi ɓangaren ilimi.
Bangaren ilimi.
Idan muka duba ɓangaren sana'a, wato dogaro ga kai, wasu daga cikin matasa kan yi ƙoƙari su yi iya mai yiwuwa, faɗi tashi, gwagwarmaya da duk wani abu da za su yi domin ganin cewa sun dogara da kansu. Ko da ku a ce suna yin karatu, karatunsu na jami'a baya dakatar da su wajen ci gaba da yin ƙoƙarin neman wani abu wanda za su wato ainihin kashe bukatun gabansu ba tare da sun takura ma iyaye ko kuma waɗanda suke ɗaukar nauyinsu ko kuma ma wato ainihin tambayar abokanai a yau da kullum ba. To amma sai dai a wani ɓangaren idan muka duba wani hannun, wasu fa an bar su a baya, an musu nisa mai yawan gaske. Za ga cewa wani yana jin cewa shi ba zai nemi wata sana'a ya yi ba, kuma a matsayinsa na ɗan makaranta ko kuma mu ce ɗalibi, musamman a jami'a, yana ganin cewa yana karatun wani karatu wanda yake tunanin idan ya gama, kamar yadda ka faɗa ɗazu, gwamnati za ta ɗauke shi aiki ko wani babban kamfani ko wata ma'aikata ko wani abu makamancin haka. Ya kake gani idan matasa suka ajiye wannan tunanin, suka dawo suka ɗebi wato ainihin sana'o'i irin na da, da ilimin da suka samu da kuma wayewa, suka yi ƙoƙarin zamanantar da su? Shin za a ci gaba da yi musu dariya? Shin zaman banza da suke yi da ci gaba da tambayar kuɗaɗe a wajen iyaye ko abokanai ko 'yan uwa zai ci gaba da ɗorewa, ko ya abin yake?
To, maganan gaskiya, kamar yadda kai magana cewa ita sana'a dogaro da kai shi ma kamar aiki ne. Amma akwai abin da muka manta ba mai magana akan shi ba, shine iyaye suna da matuƙar rawa wurin wacce za su taka domin su ga yaran su suna dogaro da kansu. Misali, tun yaro yana ɗan ƙarami haka, za ga uba zai dinga tankwara sana masa cewa ka dinga dogaro da kanka.
To, kamar yaya?
Misali, akwai kamar misali kasuwa haka, idan yaro je makaranta ya dawo hutu, misali da yamma ya je islamiyya ko dai ya samu lokaci a dinga zuwa kasuwa haka, yana gani yau da gobe jibi haka, yana gani ake sa 5 a nemo 10, yau gobe ko a sati sau ɗaya ko a sati irin haka haka dai. To tun yaro yana wani lokacin yana gani. To a lokacin da ya shiga matakin jami'a kuma, kaga bukatu suna yawa kenan. Kamar yadda kai bayani, ba komai za ka dinga kiran gida iyayen ka su ce ka ce musu kaza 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 ba. Ko da mahaifinka yana da shi, ba zai gina maka bukatu ba, saboda yanzu ka fara girma, so ake kai ma ka zama ka dogara da kanka. Ko da ba samu misali ba ka samu aikin yi ba, a'a, ta yaya za ka dogaro kanka? Ta irin wannan hanyoyi da za ka dinga sana'o'i. Misali yanzu in ka zo jami'a, akwai mutanen da gani ɗalibai wanda su ne suke ɗaukar ɗawainiyar kansu. Ta yaya? Ta sana'ar da suke.
Wa'inda ma kenan sun baro ƙasashen sun zo wata ƙasa karatu.
Sun baro ma ƙasarsu, sun zo wata ƙasa karatu.
Amma tare da haka ba sa wato ainihin kallafa wa iyayensu cewa dole sai an mun kaza, sai an mun.
Tare da haka To ai baka sani ba ma, waɗansu a hakan ma sun suke ɗaukar ɗawainiyar gidansu.
A haka ɗin.
Ta hakan. Kuma na gaya maka, duk inda za a shiga a karatu za ka suna ne kuma ba sana'ar su ba ta cin karo da karatunsu.
da karatu
Ba don kuma saboda sun yi nizam, komai Sun yi tsari, komai sun ba shi lokaci.
sun yi tsari.
Kuma haka za ka gani waɗansu ma sun yi aure.
Wato a haka ɗin wasu da yawa daga cikin matasa idan ka kawo musu magana ta dogaro da kai ko kuma yin wani abu, juya 10 ta kawo 5, juya 20 ta kawo 30, za ka ga yana kawo maka maganan cewa ai shi yanzu karatu yake yi. Wani karin magana da Hausa suke yi na cewa wai ba a haɗa gudu da su sakatara. Shin hakan daidai ne ko gana akwai wata dabara da ake yi a yi gudun kuma a so sakatara kuma dai ba tare da an samu matsala ba?
Tabbas. To waye ce shi ɗan makaranta baya sana'a? Ai na maka bayanin cewa komai za ka tsara ne.
Wato tsara komai ake yi kenan.
Komai a tsare ne. Tunda misali ya kai dan makaranta ne, ka ɗalibi ne, ma'ana kwanyanka tana buɗe, misali za ka dinga tunanin abubuwa ne. Tunda misali yanzu in kana magana ka gani Kullum kana active, kullum kana cikin wannan kana da kuzarinka.
Wato kowane lokaci Wato ayyuka da sauransu.
Yau kana cikin ayyuka ne. To amma ina mamaki a ce misali ga mutane ɗalibai suna jami'a, kullum kana zuwa makaranta, kana da abubuwa, amma kawai kullum burinka shine kawai ka kwanta a gida, ka gama makaranta, ka samu aiki a gwamnati. Ni a gani wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata matasa 'yan uwana mu canza tunani gurin dogaro da kai.
Na'am. To yanzu misali a Al'amin, idan muka ɗauki sana'o'i irin namu na gida kamar noma, kana ganin yanzu mai digiri zai ɗauki fatanya ko garma ya saba a kafaɗa ya shiga gona kuwa?
To ai ka san kowa a jami'a din ma akwai course ma da ke agriculture da haka gona. Ba wai lallai sai ka je ka ɗauki fatanya ko garma ka saba a kanka za ka je ka yi aikin huda ba. A shi tunda misali ka je a jami'a din ka karanci abin a takarda, shi in ka je gona misali kamar wannan ne, kamar practical za ka yi.
Wato a aikace.
A aikace za ka yi. Amma menene, ni na san mutane da yawa wanda misali daga kiwo sukan samu takin zamani, daga kiwo sukan sai da dabbar su samu kuɗin da su sai tsirrai, ka sun je sun yi noma. Kuma da wani noman da akan Allah ya albarkace su aka yi damana mai kyau, sai ga da wannan kuɗin da su ɗauka su biya kuɗin da sun ma kuɗin registration ma da su ci gaba da karatunsu.
Na'am. To Al'amin, da yawa daga cikin matasa suna da burika, ko mu ce kowane ɗan adam yana da buri, amma ba kamar kusan matashi ba. Matashi nasa burin na musamman ne kuma na daban ne, sannan ya tattaro shi da yawa. Kana ganin waɗannan ƙananan sana'o'i idan aka rene su, aka tattale su, za su iya kawo kuɗaɗen da matashi yake jin cewa ina da burin kaza da kaza da kaza, za su iya kawo masa waɗannan kuɗaɗen da zai iya cimma wannan burin nasa?
Tabbas. Na farko hakan ba zai bari sai da ilimi, domin shi ilimin shine zai kula masa girman kai. Misali za ga aboki muna da tare da abokinka, in ya kana ɗan so alewa ka ɗan kasa, zai ce ma kana wahalar kanka, a dinga maka dariya ko ɗansu abubuwa. Kuma su mutane wanda suke tare da kai su ne idan Allah ya albarkaci abin su za su ƙara dawowa gare ka, sai ɗan ba ni bashi kaza, ba turo mun kuɗin kwanta kaza ba, kaza kaza kaza. Amma menene, kai misali kai focusing akan sana'a da kake, ko ya take.
Wato ka mai da hankali.
Ko ya take, ka mai da hankali akan ta, kuma kai addu'a Allah ya sa maka albarka akan ta. Aka ce da kaɗan kaɗan ruwa ke cika kogi ko?
Haka.
To wata rana wata rana in Allah ya albarkace ka za ka gani. Ai shi kuɗi ko mutum ya zama wani abu da babu wani ba tashi wata rana ko rana ɗaya yi kuɗi ko zama wani abu. A'a, shi abu ana face da kaɗan kaɗan. Misali kamar kalli, bari ba da misali kamar wannan shahararren mai kuɗi wanda kowa san shi a duniya, Aliko Dangote. Kaga ya makaranta. Amma misali lokacin da ya gama makarantar sa ya dawo gida, wasu jari, wani su kuɗi samu yan kaɗan.
Ya fara jari
ya fara jari da su ta haka taliya ana ce mata sassa a lokacin ma kenan. Haka haka ya fara, aka fara agreement da shi cewa kawai shi zai dinga yin leda ne, taliya ma ba ta ce bace ba. Amma daga bisani fa yanzu ina Aliko Dangote yake akai yanzu, duk wani bakin fata a duniyan nan, to Aliko Dangote ya sha gaban shi. Kaga ma'ana maka bokon ba an ci a can gefe.
To mu bari mu sha gaban ka da tambayoyin mu. Alamin, a irin zamanin da muke ciki ne yanzu haka, da yawa daga cikin matasa yanzu, kamar misali da ka magana taliya, daga kayi masa magana irin wannan zai maka dariya ne, yana ganin cewa shi yanzu magana taliya da sauransu, bayan kuma gashi wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka shine sana'arsa. Ba na mantawa, hakan sai tuna mun da wani wato ainihin abu da ya faru tsakanin matasa guda biyu. Ɗayan yana da ɗan guri da yake dafa taliyan nan ta Indomie yake saidawa. Sai ɗayan ya zo yana masa izgilanci akan to kai yanzu kuma an kuma dafa Indomie da Allah ai. Ya ce masa, to ai kai banda abin ka Dangote ma da ya fi kowa kuɗi Afirka, shi ma Indomin ne yake siyarwa. Da gani da shi duk ɗaya ne. Masha Allah. Ah, Malam Abdulrazak Modibbo Abubakar, ka ji yadda Al'amin ya kwararo mana akan sana'o'i.
Ƙwarai ƙwarai.
Kuma ya yi batu akan raini ko girman kai da wasu daga cikin matasa ke sanyawa a cikin zukatansu, wanda hakan ke sawa su raina sana'o'in har ma su ajiye su, ya kasance wato ainihin an waye gari aikin gwamnatin bai samu ba, kuma ba a reni sana'ar ba, ballantana ta haɓaka, ta girma, ta bunƙasa, ƙila ma har wasu su ci a ƙarƙashinsa. Sai kaga an ɗauki shekaru. Ɗazu Al'amin ya taɓo mana magana ta tsari. Ya kake ganin matashi mai jini a jika ya kamata ya tsara rayuwarsa ta yanzu wadda za ta haifar masa da gobe kyakkyawa, ta yadda zai girbi alkhairi mai yawa da shi da ma waɗanda suke tare da shi?
Eh, lallai ka yi tambaya mai muhimmanci da amfani. Kuma Malam Alamin ya ɗauko mana zancen. Wato matashi, shi fa matashi yana nan kamar misali mu ce makaho ne aka ba shi sanda. So yana da buƙatan wanda zai riƙe masa sanda ya tafi da shi, ya jagorance shi a tafiya. Shi matashi da aka bar shi shi kaɗai, matsala za a samu.
Wato shi shi kaɗai rayuwarsa ba zai ta tafi yadda ake buƙata ba.
Ba zai tafi yadda ake buƙata ba.
To ya kamata a yi?
Ya kamata a samu matashi, musamman matasanmu na Najeriya da Afirka, suna da buƙatan wayar da kai. Yanzu duk abubuwan da muke faɗa, matsalolin da yana daga cikin abubuwan da yake haifar da waɗannan matsaloli da muke fuskanta mu samari a Afirka musamman, rashin wayar mana da kai da muka rasa. Babu wayar da kai. Ya kamata mu a dinga wayar da kan samari, a dinga waɗansu abubuwa, tarurruka ko karatu haka, ko a jami'a ya kamata a ce akwai irin waɗannan abubuwa na wayar wa samari kai akan yadda za su yi su samu su yi sana'ansu. Irin wannan sana'a da kuka magana yanzu misali a kai, ya kamata ya san cewa sana'a ba ƙasƙanci ba ne.
Koya take.
Yauwa, kowane irin sana'a ana da buƙatan sana'ar ta zama ka mai da hankali a kai, ka kuma samu waɗanda suka san abin suka nuna maka yadda ake yi, sai ka yi shi. Da haka matashi idan yana son ya gyara rayuwarsa, ko na sana'a ne ko na ilimi, to yana da buƙatan jagora.
To ya kamata jagoran matashi a irin wannan mataki ya kasance?
Jagoran matashi shine wanda ya yi karatu ya kuma waye.
Wato ba iya karatun ba kawai.
Ba iya karatun Sai ya haɗa da wayewa.
sai ya haɗa da wayewa.
Dole jagoran saurayi ko kuma samari ya zama shi ma wayayye ne, idan kyan samu ne ya zama yana daga cikinsu, ko da yana ƙarshen shekaru ne nasu.
Ko da yana da zama yana da alaƙa da matasa.
Yauwa, ya zama yana da alaƙa da shi, saboda me? Idan bana cikin yanayi ba zan iya faɗa maka abubuwa da yawa a ciki ba. Saboda haka muna da matasa da suka yi karatu a Afirka suka fita wayayyu, duk da cewa ba su da yawa, duk da cewa su ma suna da wani matsala da suke fuskanta ta ciki da na waje. Ta amma bayan haka duka, duk da waɗannan suna da buƙatan a ce su mai da hankali akan 'yan uwansu samari, su ba su, su ɗauke su kamar sun fita ciki ɗaya.
Na'am. To yanzu mu kaddara ɗaya daga cikin irin waɗannan matasa yana tare da mu a akwatin talabijin ɗinsa. Yaya ya kamata yi, wace hanya ya kamata ya bi domin bayar da irin wannan gudunmawa da kake magana a kai?
A hanya guda biyu ne. Na farko, haƙuri zai yi da duk abun da zai faru.
Na'am, a cikin tafiyarsa.
Da zai faru a tafiyarsa, ko za a ce a game da shi, ko kuma zai fuskanta matsaloli, ya yi haƙuri, ya ɗauki wannan ya yi haƙuri. Na biyu kuma, ya ɗauki waɗannan samari 'yan uwansa ne sun fito ciki ɗaya, ko kuma 'ya'yansa ne waɗanda ya haifa. Mu ɗauka a ce ma 'ya'yansa waɗanda ya haifa kuma uwarsu ta rasu, kuma yara ƙanana, ya zai amfani? Dole kaga gaba ɗaya
Wato zai tattale su, ya raine su, ya ja su a jiki da dukkanin wani wato ainihin kulawa.
ya ba su gaba ɗaya duk wani abu da ake buƙata na kulawa zai ba su. Don haka duk irin waɗannan idan suna kallon mu ko kuma masu kallo su isar musu da wannan sako, don Allah su yi ƙoƙari su tashi, su tashi irin waɗannan samari waɗanda suna da buƙatan a ɗaura su akan hanya, waɗanda suka fara gane hanya, don Allah su yi ƙoƙari su jawo su, su nuna musu hanya, kuma su ma kansu su nemi yadda hanyoyi yadda ya kamata a bi saboda irin wannan firan namu ba za ka ilmantar da mutum ba. Ilimi haƙiƙa dai ka ce masa ga daga farko har zuwa ƙarshe ga yadda za ka yi, za ka tunatar da shi, ka ɗora shi akan hanya.
Wato sai dai ka ɗora shi akan
Don haka akwai malamai mutakhassisai waɗanda sun riga daman takassus ɗinsu ne akan rayuwar mutane.
Wato ɓangarorin su ne akai.
Yauwa, ɓangaren su ne akan sun yi karatu akan gyara rayuwar mutane da sauransu. Yauwa, kuma bayan haka waɗanda suka yi yawo a ciki, Saboda ka fita ka je ƙasan nan, ka je ƙasan nan, wannan shi ma babban amfani ne ga rayuwanka da kuma rayuwan 'yan uwanka samari, musamman idan kai niyya za ka taimaka musu. Da haka waɗannan
To kenan ita ma gwagwarmaya tana ba da wata gogewa ta musamman kenan?
Na'am.
Gwagwarmaya, ka fita ka yi wato ainihin mu'amala da hulɗoɗi da al'umma kala kala.
Sosai. Sosai sosai sosai. Ai idan mutum ma bai yi yawo ba, bai fita ba, ya zauna da mutane daban-daban, to za ka gani daga a mu'amalansa za ka samu wannan.
Akwai saura kenan.
Akwai gyara a
To kenan Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce tafiya mabuɗin ilimi.
Wannan ya yi gaskiya sosai. Shi ai Bahaushe ɗauka ya yi ba wannan maganar daga cikin a Larabawa, duk Larabawan sun ɗauke shi a Ƙur'ani.
Kuma wai ya ce mazauni bai ga gari ba.
Da haka wannan abu ne da aka sani, duk wanda ya yawo ya tafi neman ilimi da kuma yawo na rayuwa haka, za ka samu yana da bambanci. Da haka samari hanyoyin da za su bi su gyara rayuwarsu shine su natsu, su bi waɗanda ya kamata su ɗaura su akan hanya, su kuma waɗanda ya kamata su ɗaura samari akan hanya, don Allah su yi ƙoƙari su mai da hankali. Har yau mutum biyu ba mu magana a kansu sosai ba.
Na'am, kamar?
Gwamnati da iyaye. Ba don lokaci bai ishe mu ba, sai mu fara cewa mutane nan guda biyu, idan samari suka lalace, su suka lalata su.
To fa.
Idan sun gyaru, su suka gyara su.
Kuma dai.
Kafin mu zo ma akan waɗanda misali yanzu muka kira a kansu samari waɗanda su manya ne, sun kai shekaru 40 ko suna ƙoƙarin su kai haka, sun yi karatu.
To amma Su a karan kansu su ma matasan, baka ganin su ma akwai rawar da za su iya takawa, wato domin bawa kansu da karan kansu gudunmawa?
Wannan rawan da za su taka shine dole a tsakaninsu su dinga tunatar da juna. Yanzu misali ni da kai haka, amma an ba haka ba.
Malam Abdulrazak, Ina ganin kafin mu shiga taka rawar gabaki ɗaya mu yanzu mu taka rawa tare da masu kallon mu na zuwa hutun rabin lokaci na biyu.
Insha Allah.
Kafin mu dawo, masu kallon mu da sauraron mu, za mu ƙara tafiya hutun mu na rabin lokaci. Kada dai ku sha'afa, kuna tare da tashar ku mai farin jini mai albarka ta New Africa TV Hausa a cikin shirin Gare Ku Matasa. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin dai wannan shiri namu na Gare Ku Matasa, a inda muke tattaunawa a wannan rana akan mahimmancin neman ilimi da kuma dogaro da kai a rayuwar matashi. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri namu daga ko ina kuke a faɗin duniya domin tambaya ko kuma bayar da taku gudunmawar ko ma neman wani ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 002491834434688. Zan sake maimaitawa: 002491834344688. Sai mun ji daga gare ku. To, masha Allah, Malam Abdulrazak, ɗazu za mu taka rawar gani, sai kuma muka tafi muka taka rawa tare da masu kallon mu a hutun rabin lokaci. Yanzu ko za a koma su kwana a taka mana rawan nan kafin mu dawo kan Al'amin.
Ranka daɗe.
Na'am.
Na'am.
A wato ainihin yanayi na rayuwar matasa, kamar yadda ka ɗauko magana akan cewa gwamnati da kuma iyaye suna da kaso mafi tsoka, ko kuma ma a ce gabaki ɗaya su ne ke da alhakin gyaruwa ko kuma lalacewa ta matasa.
Wannan haka yake.
Ya abin yake? A ɗan kawo mana shi a gurguje mu ji.
A gurguje shine, na farko dai saurayi ai kafin ya zama saurayi me yake zama? Kafin ya zama saurayi ai yana zama yaro jariri.
Daga yaro yake. Haka.
Ya fara ɗan girma, ya kai shekaru 10, kafin ya kai 18 misali, daga nan zai fara zama saurayi. 15, 18 har zuwa 40. To kafin ya kai shekaru na samartaka ɗin nan,
Na'am. Wato a lokacin da yana mataki na yaranta.
Yawwa, na yaranta. Wani irin gudunmawa aka ba wa rayuwarsa?
Na'am.
Kuma kowa ya sani su waye suke ba da gudunmawa nan lokaci.
Na'am.
Mutum biyu ne suke ba da gudunmawa nan lokaci: iyaye da malamai. Malamai kuma alhakinsu yana ya rataya ne. Malaman nan ba su zaman kansu suke ba. Misali, idan makarantar boko suka je ko islamiyya ne ma, tun da tsarinmu yanzu na karatun akademiya misali aka fi abun nan, ai gwamnati ne take kula da waɗannan makaranti ko?
Haka.
To waɗannan malaman da suke ba wa wannan yaro gudunmawa ko waɗannan yaran gudunmawa, ai alhaƙinsu ya rataya akan gwamnati.
Haka.
Idan gwamnati ta saukar da haƙƙinta akan malamai, gwamnati kuma abu biyu za ta yi.
Na'am.
Na farko, ta samar ma ɗalibai wannan yaran malamai ƙwararru, Ingantattun malamai, na ɗaya.
ingantattu. Na'am.
Na biyu, su biya waɗannan malamai haƙƙinsu saboda su zama suna cikin farin ciki, saboda su samu su ba da ilimin nan da suke so su ba wa waɗannan yaran. Idan gwamnati ta yi haka, ta ba wa malamai haƙƙinsu, kuma dole su yi ƙoƙari su samar da malaman ma ingantattun malamai.
Na'am.
Wannan kenan. Iyaye kuma, idan yaron nan ya zo makaranta, ya koma gida, me yayi? Ya kamata a mai da hankali. Akwai tarbiyya ma wanda ake bayarwa na gida, wanda malaman makarantar ma za su ga tasirin gida. Da haka ɗalibi, ko kuma ce yaro daman, yaro da in ya tashi yana yaro ƙarami, mutane biyu daman dole za a kowa zai ya kamata ya ga ƙoƙarin ɗan uwansa saboda su tafi. Waye da waye? Iyaye da malamai na makaranta. To idan malami ya ba da gudunmawansa, iyaye suka bayar, wannan yaron kafin ya kai shekarun samartaka an ɗaura shi akan hanya. Haka yana zuwa shekarun samartaka ya san me zai da rayuwarsa na samartaka, ba za a samu matsala ba.
Wato irin matsalolin da ake ta tattaunawa kenan, shi wannan wanda ya samu irin wannan rayuwa ba zai fuskance su ba.
Wannan zai wahala gaskiya, ko zai fuskanta sai an samu sakaci a gaba kaɗan.
Na'am.
To kuma wannan irin waɗannan, ko an samu matsala gaba, gyaran zai fi sauƙi sosai
sama da wanda bai samu irin waccan rayuwar ba.
sama da wanda bai samu ba. To don haka ni abun da ya sa ban yi saurin kawo ɗazu sunan malamai, in ce malaman makaranta da gwamnati da kuma iyaye, saboda malaman nan su far'i ne waɗanda ya kamata su samar da su, su muka mai da hankali a kansu.
Na'am. Wato wani ɓangare ne kenan.
Yawwa, da haka gwamnatinmu na Afirka Ya kamata su mai da hankali, su ji kunya, su ji tsoron Allah, su mai da hankali akan rayuwar samarinsu, saboda samari fa su ne ci gaban nahiyar Afirka. Duk lokacin da samarin nan ba a inganta su ba, to har duniya ta tashi a daina labarin duniya a koma, to wannan Afirkan tamu haka za ta dinga tafiya. Sai dai ta ci baya.
Wato ba wani gaba da za a yi kenan.
Ba za a ci gaba ba in dai samari ba su samu abin da ya kamata su samu, aka mai da hankali, aka ba su kulawa, suka san me za su yi da rayuwansu. Saboda samarin mu na yanzu wani lokaci mutum ma bai san inda yake, bai san daga ina yake, bai san ina zai je ba.
To Malam Abdulrazak, ka ta'allaka wato ainihin ci gaban gabaki ɗaya ɗungurungum nahiyar Afirka da gyaruwar matasa kenan?
Ƙwarai kuwa. Kashi 80 ko in ce 90 na gyaruwan Afirka ya kamata Ya ta'allaka a kansu.
Ya ta'allaka a wuyan.
Saboda kamar da barin faɗa maka cikin minti 1 haka, me muka rasa a Afirka na arzikin ƙasa? Ka ce mun babu kawai. Ka hutar da kanka. Babu. Duk wani abu na arzikin ƙasa a Afirka muna da shi, sai dai ƙasan nan tafi ƙasan nan, ƙasan nan tafi ƙasan nan. Kuma babu yanki a duniya da ta kai mu arzikin ƙasa, babu.
Na'am. Amma tare da haka matasa ke zaman banza, matasa ke wancan ke wancan.
Tare da haka kuma yawwa, tare da mu muka fi mu muka fi yankunan duniya gaba ɗaya arzikin ƙasa, kuma a haka mu muka fi su cin baya.
An wayi gari duk sun yi gaba.
Duk sun yi gaba.
Sun yi nisa.
To wannan menene, me dalilin wannan? Dalilinsa shine, dalilin wannan shine rashin adalci. Idan akwai adalci, akwai hankali, kafin ma a je adalci, don marasa hankali, mutum bai da hankali bai san me ake nufi da adalci ba. To ana da buƙatar mu mai da hankali, mu zama mu yi rayuwa irin na mutane. So idan muka koma muna rayuwa irin na mutane, so waɗannan mutane da suke mulkantar mu su ne shugabanninmu a Afirka, waɗanda wani ya yi shekarunsa 60, wani 70, wani ma fiye da 70. To ya kamata ya san cewa shi fa tafiya ya kusan yi.
Wato ya kamata a gina wasu kenan kafin kauce.
Yawwa, a gina wasu saboda su tashi. Yawwa, mu ji kunya, a cire irin waɗannan abubuwa na ka rasa ma siffanta wani irin rayuwa ake yi.
To muna godiya sosai Malam Abdulrazak.
Da haka a ba su kulawa saboda su
Masu kallon mu da sauraron mu, kada dai ku manta muna cikin shirin mu na Gare Ku Matasa, kuma za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri namu ta lambar waya kamar haka: 002491834343688. Sai mun ji daga gare ku. Alamir, kaji yadda dan uwa ya kwararo akan bayani, musamman akan ta'allaka lalacewar matasa ga wato ainihin gwamnati musamman da kuma wato ainihin iyaye. Shin kana ganin musamman kuma a cikin gida tarbiyya ɓangaren mata kusan tafi yawa a gyaruwar matasa da kuma ɗora su akan tafarki madaidaici? Kana ganin mata ma suna da wata gudunmawa ne da za su iya takawa? Tunda idan aka ce matasa dai ya haɗa da matashi namiji da kuma matashiya mace. Na san yanzu suna nan suna kallon mu suna cewa muna ta maganar matasa matasa, maza ba mu sako su a ciki ba.
Suna ciki.
Na'am. Kana ganin matashiya mace akwai wata gudunmawa da ta iya bayarwa wajen ci gaban matashi namiji ko a wajen ci gaban ita karan kanta na rayuwarta?
Eh, tabbas, kamar yadda kai magana, idan aka ce matasa ba wai ana nufin maza ne kawai zalla ba. A su ma akwai mata
Matashiya.
Matashiya. Su ma suna ciki. Kuma misali su kansu ya kamata su ma 'yan mata ma su dinga karfafawa samarin su gwiwa, musamman ma na samarin sauran da ba shi sana'a ma kamata kula shi. To hakan zai je kishi ko zai je bakin ciki har sai ya je ya nemo sana'a.
Ya nemo sana'a. To Al'amin, barin tari numfashinka, kada in yi ta Hausa an ce ban tari numfashinka ba, ni barin tara.
Na'am.
Sau da yawa zaka ga wasu daga cikin matasa, ko mu ce kaso mafi tsoka daga cikin matasa mata, suna kyamatar samarin da suke yin sana'o'i, musamman ƙananan sana'o'i. A'a, sun fi son su ga saurayi, abin da Bahaushe ke cewa cin dare ɗaya kumburin ciki, matashi ne kuma ga kuɗi a hannunsa. Maimakon a ce sai da aka yi gwagwarmaya da gogayya da faɗi tashi sannan aka samu waɗannan kuɗaɗen, a'a, kawai rana ɗaya take so ta ga matashi kuma mai kuɗi, sai kawai ta makale masa a ita tafiya. Kana ganin wannan wato ainihin batu da ka ɗauko zai yi wani tasiri a kansu su waɗannan 'yan mata?
Eh, to gaskiya su 'yan matan ya kamata su lura, ba wai dan sun ga kawai mutum da kuɗi yau su ɗauka cewa misali ko kuɗin shi ba ne ba, ko kuma su mata aka samu wannan kuɗin ba. A'a, kamata ya ta san aikin me yake da har ma ya samu wannan kuɗin ma. Ko ba gaskiya ba? Kamar da kace ci ɗaya kumburi, Cin dare ɗaya kumburi ɗaya, haka kace da cikin ke fashe.
Cin dare ɗaya.
Ko ba gaskiya ba? A'a, su 'yan matan ya kamata su gane cewa su daina wulaƙanta ko ƙasƙantar da masu ƙananan sana'a, musamman wanda su kai munzalin aure.
Wanda kuma kaga hakan yakan sare wasu samarin gwiwa.
Yawa, ci baya ne. Misali za ga yaro iya san yarinya, an je gida, kai me aikin ka? So ake ka buɗe baki ka ce kana aiki a villa
ko a banki ko wata ma'aikata babba.
ko a banki Yawa. Kai ba ma kana sana'a ba, da an ce kai malam makaranta ne ma sai ka je ka malam makaranta. To kaga wannan tun a nan gurin ana ƙara duk kusa da matasa, musamman ya ji neman aure, an ce masa ba shi da aikin yi, kuma wanda shi ya san cewa shi tela ne shi, ko ya san cewa shi kafinta ne shi, ko mai faskare ne shi. Tun a nan gurin ga ana ƙara ɓata al'umma.
Wato daga nan kila sai ya fusata ya ce tunda wannan sana'ar tawa an raina ta ma, kawai barin daina ta.
Tun daga nan ƙiyayya. Ko kuma ya kauce hanya ma ya shiga fashi domin ya je kawo mota, ko kuma ya je kawo wani abu wanda zai zo ya nuna burgewa.
Dole da shi ma sai an yayin sa.
Yawwa, dole sai an yayin sa. To kaga irin wannan kaga su ma matan sun taimaka gurin gurɓatar wannan samarin.
gurɓacewar
Ko ba gaskiya? Ya kamata su zama cewa masu taimakekeniya da juna ne. Mai shawari tana ba shawara, shi ba shawara.
yana bata.
Hatta su ma matan karan kansu sai suna da sana'a, because ba zai yi kina na mace ba ko kina zama a gida ko sai mijin ki je ya gwagwarmaya ya kawo miki abinci.
Wato irin ɗan kitsan nan da fulawan nan, kana ganin su ma mata ba a bar su a baya ba.
Tabbas ba wasu a baya ba, saboda da wannan bukatun da wannan shi ne ke ba bukatun ki.
To Al'amin, idan mata yanzu suka ce sun canza, za su dinga yi wa samarinsu nasiha da kuma jan hankali game da ba da shawara akan neman sana'a ko mai kankantarta, kana ganin matsalolin nan da muka lissafa za a samu ragowar su ko ya kake gani?
Na'am. Tabbas mako sosai mako. Ai su mata suna da tasiri a zukatan maza Akan samari.
akan samari. Wato ka yadda da haka?
Tabbas na da wannan.
To tun da ka yadda da haka, a dunkule kuma a tura a mulmule a ɗan ƙanƙanin lokaci, saboda lokaci yana ɗaga mana hannu, a bawa waɗannan matan shawarar yadda za su yi biyu wa maza domin ɗora su akan tafarki madaidaici, musamman ta hanyar dogaro da kai.
Na'am. To na farko dai shine tunda ita mace ko kuma da wani suke tare ta san shi, ta san halayensa. Misali in zaki mutum nasiha, sai ki same shi a lokacin da yake farin ciki ko kuma lokacin da ba shi da wata damuwa, sai ki masa bayani: yanzu kai baka duba wani abokinka kaza ba, ka duba yayi kaza, ka duba yayi kaza ko ya sai kaza, amma kai kullum kana nan ba aikin yi ba kaza kaza, amma a ganin aikin da ka nemi aikin kaza sai mu rufa juna mu asiri. To in tana masa irin wannan nasiha cikin ruwan sanyi, to insha Allah shi kuma yana jin ta dama ai. To sai ga an samu canji.
Wato zai yi ƙoƙari ya gyara.
Tabbas zai ɗauka zai gyara.
To masha Allah, Malam Abdulrazak, a cikin sakan 10 kacal a miƙa wa samari wato ainihin kalma mai daɗi wadda za ta zaburar da su kuma ta miƙar da su.
Yan uwana samari, ku sani ku ne, ko kuma mu sani mu ne ƙashin bayan ci gaban Afirka da duniya gaba ɗaya.
Masha Allah.
Duk lokacin da muka ci baya, duniya ta ci baya. Duk lokacin da muka ci gaba, duniya ta ci gaba. Da haka ina kira su mu tashi mu yi abu guda uku inda kace a sakan 10.
A gurguje, na'am.
Karatu, mu nemi wayewa a cikin karatu. Mu kuma yi ƙoƙarin mu dogara da kanmu, mu nemi sana'a.
dogara Masha Allah.
Yawwa, kuma daga cikin matsalolinmu mu mun ɗauka karatu kawai idan kai karatu fanni ɗaya ya ishe ka. Ka dinga ka samu wannan, in kana karanta likitanci ka samu wani course ka yi, ka samu wannan ka yi, ka samu wannan, ka haɗa ilimoma daban-daban.
Wato a ɗan tattaɓa. To muna godiya sosai sosai, Malam Abdulrazak.
Yawwa. Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, gashi mun kwararo da bakin namu, gashi kuma lokaci yayi mana halinsa, babu yadda muka iya, a nan za mu karkare shirin namu na wannan mako. A dai wannan rana shirin namu ya tattauna ne akan muhimmancin neman ilimi da kuma dogaro da kai a rayuwar matashi. A inda muka tattauna tare da Malam Aminu, Injiniya Aminu Sani Zakirai daga jihar Kano ta tarayyar Najeriya, da kuma wato ainihin ɗan jarida Malam Abdulrazak Modibo Abubakar daga jihar Adamawa, shi ma dai a tarayyar ta Najeriya. Ba za mu manta da ku masu kallon mu da sauraron mu ba gami saboda jimirin kallon mu da kuka yi har zuwa ƙarshen wannan shiri. Haka kuma ba mu manta da waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen sarrafa na'ura, ɗaukar hoto da kuma gyara sauti ba, har shirin ya zo muku sumul warai watsayi tas tangaran ba tare da wata tangarɗa ba. Sunana Abdulaziz Rabiu Zakariya Jikan Liman da na shirye shirin kuma na jagoranta, nake muku fatan alkhairi. Mu kasance wani makon domin ci gaban wannan shiri mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani makon.